A yau za mu amsa tambayoyi guda biyu. Mai tambaya ta farko yake cewa, "Sir, wai kalmar depart ana amfani da ita a matsayin mutum ya mutu? To in haka ne, ya zan saka ta a cikin sentence?" Mai tambaya ta biyu kuma yake cewa, "Malam, ya zan ce na ɗebe tsammani da nan gaban Najeriya?" To kafin mu amsa wannan tambayoyi, sunana Bashir Shu'aibu Jammaji. Kar a manta, ni ne mai jagoranci dangane da abin da ya shafi makarantar mu ta online, BS Jammaji Online English Class. Wanda yake son ya tuntuɓe mu don ƙarin bayani, sai muna magana ta 08168757064. To let's go. Bari mu fara da tambayar farko. Mai cewa, "Sir, wai kalmar depart ana amfani da ita a matsayin mutum ya mutu? To in haka ne, ya zan saka ta a cikin jimla?" To idan mun lura, za mu ga cewa mai wannan tambayar abubuwa guda biyu yake tambaya. Shin ana amfani da kalmar? Amsar shi shine yes, ma'ana a. Kalmar takan zo a matsayin mutum ya mutu. Akwai wani expression a Turanci da ake cewa "depart this life". Depart this life. It means to die. Okay, mutum ya mutu. So bari mu saka ta a cikin jimla kamar yadda ya nema. Za mu yi amfani da jimloli guda biyu. Jimlar farko, we must depart this life. We must all depart this life. Dukkanmu dole mu mutu. Jimla ta gaba, he departed this life 2 years ago. He departed this life 2 years ago. This means he died 2 years ago. Ma'ana ya mutu shekaru 2 da suka wuce. To mai tambaya ta gaba shi kuma da yake cewa, "Malam, ya zan ce na ɗebe tsammani da nan gaban Najeriya?" So a nan bari mu yi amfani da wannan jimlar mu amsa tambayarsa. Sai mu ce, I feel depressed about the future of Nigeria. I feel depressed about the future of Nigeria. Ko kuma mu ce masa, I feel sad and hopeless about the future of Nigeria. Waɗannan jimlolin guda biyu duka za su amsa tambayoyinsa. So ma'ana na ɗebe tsammani da nan gaban Nigeria. Listeners, thank you so much for listening. Don't forget to subscribe on our YouTube channel.